To fa wata sabuwa. Yanzu yanzun Mai Dalili ya fito ya yi ƙasa-ƙasa da shugaban ƙasan Nijar. Idan ba ku manta ba, shi dai Mai Dalili tun da aka yi juyin mulki a ƙasan Nijar, ko da wane lokaci bai da wani aiki wanda ya wuce ya fito ya soki Janaral Tchiani, inda duk wani abu da shugaban ƙasar Nijar zai yi, Mai Dalili sai ya fito ya nuna cewar wannan abun ba daidai ne ba. Kamar yadda ya saba faɗa, haka ya fito cikin wannan faifan bidiyo ya nuna cewar lalle shugaban ƙasar Nijar ɓarawo ne. Sannan kuma duk irin wannan zaluncin da zai yi, to ya tabbatar an yi wasu azzalumai kafin shi, tuni kuma yanzu sun wuce sai tarihinsu. Don haka shi ma yanzu dole lokaci ne, wata rana za a wayi gari lalle ya yi mulkin shi ya wuce. Inda Mai Dalili ya ce lalle shugaban ƙasar Nijar ya raina mutane, gani yake kamar yanzu tunda shi ne kan mulki, to yana ganin kamar cewar ya fi ƙarfin kowa tunda duk wasu makaman yaƙi suna hannunsa, ta inda Mai Dalili yake shiga ba ta nan yake fita ba. Abin da zai baka haushi shine za ka ga duk wanda Allah ya bashi mulki, ko na soja ko na farar hula, sai ka samu wasu mutane wadda maƙiya Allah da manzansa sun fito suna sukar wannan mutum haka kawai ba tare da ya musu wani laifin komai ba. Shi dai shugaban ƙasar Nijar Janaral Tchiani, tun da ya hau wannan mulki, al'umman ƙasan lalle suke fitowa su yabe shi 100%. To amma sai dai shi Mai Dalili shi kaɗai ne wanda aka samu yanda ya fi sukan Janaral Tchiani, kuma shi ma ba zaune yake yanzu a ƙasar Nijar ba, tuni ya gudu ya koma ƙasashen waje. Domin ni na tabbatar irin wannan suka da yake ma gwamnatin ƙasar Nijar, da yana cikin ƙasar ne, ni na tabbatar ko sojawan ƙasan ba su kama shi ba, to ka ƙaddara lallai talakawan ƙasan kaɗai sun ishe shi kuma za su kama shi su hukunta shi. Domin yanzu za ka ga kullum in ka shiga kafafen sada zumunta ko gidajen rediyo ko a'a gidajen talabijin ko gidajen jaridu, za ga 'yan ƙasar Nijar ko da wani lokaci suna fitowa ne suna jinjina ma shugaban ƙasarsu. Amma wannan mutum ƙwaya ɗaya shi kaɗai ne yake fitowa yake la'antar shugaban ƙasa. Kuma kowa san cewar wannan shugaban ƙasar Nijar lalle mutum ne mai ƙoƙari, wanda kuma zai ga duk wani abu da yake tunanin cewar zai cutar da al'umma a ƙasar Nijar, yana ƙoƙari ya tabbatar cewar bai bari an cutar da al'umma ba. Kuma duk wani abu zai sa su farin ciki, za ka ga shugaban ƙasar Nijar yana ƙoƙarin ya yi haka. To amma za ka ga da Mai Dalili da ire-irensa wanda su kwata-kwata ba su son su ga Nijar ta samu ci gaba, su suke fitowa kowane lokaci suke sukar wannan gwamnati. Duk wani abu da alheri na gwamnatin Nijar ta fito ta yi, ba za ka ga sun fito sun faɗa ba, sai dai abu na ƙage na sharri wanda ba ta yi ba shine za su fito su faɗa su ce lallai gwamnatin Nijar ta aikata wannan. Idan ba ku manta ba, shi kanshi Madaki wani fitaccen ɗan ta'adda ne wanda farkon juyin mulki ya daga cikin wanda suka tashi kai tsaye suna son lalle su yaƙi ƙasar Nijar. To amma kuma daga baya ikon Allah sai Allah ya ganar da shi gaskiya, wanda da kanshi ya zo ya aje makamansa kuma ya zo ya rungumi zaman lafiya, inda kuma ya nuna cewa lalle zaman lafiya ya fi. Wanda duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ga yanzu Madaki yanda ya koma kullum yana fitowa ne yana kiraye-kiraye ga irin su Mai Dalili da suke fitowa suke martani akan gwamnatin ƙasar Nijar, to lalle su daina wannan martani, lalle ba abu ne mai kyau ba, su dawo su rungumi zaman lafiya kuma su daina yin adawa. Domin duk wanda Allah ya riga ya bashi mulki, to fa ya riga ya bashi kenan. Idan ka ce kai zaka zo ka ja da ikon Allah, to a ƙarshe lalle zaka wahala. Don kaga shi yanzu Mai Dalili ya hana mu kanshi sukuni tunda aka ce an yi wannan juyin mulki a ƙasar Nijar, kullum yake fitowa ya surutu, ya ce an yi kaza can, ya ce an yi kaza can, ya ce ba yi kaza can ba. Kullum abubuwan da yake fitowa kenan. Wannan duk irin wa'innan maganganun da yake kwasan cewar aikin banza ke, ita dai gwamnatin Nijar lalle bai isa ya rige mata darajanta ba. Maganganun da yake fitowa yana faɗa ko maganganun nan da yake fitowa yana faɗa, lalle sai dai ma ya ƙara ɗaukaka gwamnatin ƙasar Nijar, tunda mutane da dama sun san cewar abin da wannan bawan Allah yake fitowa yana faɗa ƙarya ce, ba gaskiya ce ba. Tunda inda ya san cewar abubuwan da yake faɗa cewar ana yi a ƙasar Nijar na ba daidai ba, inda ya san gaskiya ne yake faɗa maganganunsa, kaga ba zai gudu ya bar ƙasar ba, zai zauna ne a ƙasar Nijar tare da kowa. To amma da yake ya tabbatar cewa shi kanshi abin da yake faɗa ƙarya ne, ba gaskiya ne ba, kaga ya gudu ya bar ƙasar, saboda ya san cewa idan har yana ƙasar yanzu za a iya kama shi kuma za a iya gurfanar da shi a gaban mahukunta, wanda kuma dole a tuhume shi irin abubuwan da yake faɗa kan shugaban ƙasar Nijar, lalle kaga ya bada bayani. To dalilin da yasa kenan ya gudu ya bar wannan ƙasa. Kaga na farko shi yanzu shi ya takura kansa, shi ko Janar Tchiani hankalinsa a kwance kuma yana nan ya tafiyar da mulkin sa yadda ya kamata. Shi kuma da ya gudu yanzu shi yake cikin wahala. Kaga yanzu yana son shigo ƙasar Nijar har abada ba zai taɓa dawowa ƙasar Nijar ba, sai dai an ce yanzu Janar Tchiani ya riga sauka daga wannan mulki, to kaga daga baya zai iya dawowa, wanda kuma Janar Tchiani ba a san lokacin da zai sauka daga wannan mulki ba, tunda lalle a zahiri 'yan ƙasar Nijar lalle suna yaba wannan mulkin nasu kuma suna jin daɗin sa. Don Allah dan Annabi, in yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa.
Kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Zo ka cika mutane da wani zancen kishin ƙasa. Kishin ƙasa kake yi, Cani? Na rance da Allah ko ka fara bani. Wallahi ka saci dukiyar ƙasar mu ta Nijar. Kai, batun ban da ya san su ma kaɗai wanda kake ba da ana canje ma na miliyan nawa kake ba wane da wane da wance da wance so nawa, ka sani na sani. Amma duk waɗanga abubuwa kun haɗe su, kuna ganin kamar kun ci bilis, kuna iya ma Allah wayo, ku zo kuna wani a rance, ai menene, ai masa, ai sure da wani ƙarya ba ta sa amarya lalle. Ku diba dai ku gani abin da ke faruwa cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali. Shin har yanzu su ce ku bata karya ba, ku tausaya ma ƙasar ga, sai dai a'a ku yi ta kawo ma mutane baƙin dabi'u waɗanda ba a san su ba. Yanzu ku diba faɗan ƙabilanci da ƙarfi da yaji kuna son ku asasa shi cikin ƙasar mu ta Nijar. Kai yanzu wanda ya san kunya, wanda ke kiran kanshi jami'in tsaro FDS, wanda ke da kwai makamin ƙasa cikin hannun shi da duke 'yan ƙasa da harajin su da komi da komi aka sai makaman nan ya ɗoka ya riƙe wai dan ya ba kanshi kariya, yana yi ma 'yan ƙasa barazana, yana sata dukiyar al'umma, ana ji ana gani, yana ganin shi makamai ke da kwai cikin hannun shi kamar ya haƙ ƙarfin kowa, babu wanda ya iya lankwasa shi. Wai kuma ka zo cikin garuruwa kana ce ma mutane wai in suka kama mutane ko 'yan ta'adda ko barayi ko wani abu su kashe su. Saboda Allah jama'a, wanga abu menene? Yanzu a ce a'a an fara hukunta mutane da sufofinsu, ko an ganka da wani rauni ko da kalar fatarka ko da wani abu, a ce wanga abu ana yin shi cikin Nijar kuma a ce lahiya launi, babu wanda ya iya tashi ya ce jama'a a taka mu wanga abu birki. An yi arme, an aiku, akwai tabbas taka uwa uba musulunci. Duk waɗanga arzuka da Allah ya ba mu cikin ƙasa a sa kafa a yi fatali da su, a ƙyale dan dai kawai a biya mutane buƙata. Jama'a, na fa gaya muku, mutum uku in sun haukace, wallahi kakin a tare sai sun hallakar da komai: masani, ma'ikanci da mai dukiya. Waɗanga mutane uku in suka samu taɓin ƙwaƙwalwa to akwai matsala. Gaskiya ita kanta guda ce, duk wanda ya kwaɗe ta, ko wane ne, ko kana son shi ko ba ka son shi, ita dai gaskiya kamar ta guda ce. Kenan a bar tunanin cewa a'a dan ni ne na kwaɗi gaskiya ba ka sona, a'a sai in ce ba ni saurarawa, ba na aiki da ita. A'a dan kai ne ka kwaɗi gaskiya ba ni son ka, sai in ki saurara in ce ba na aiki da ita. Dan waccan ce ta kwaɗi gaskiya ba ni son ta, sai in ki aiki da ita. Wannan babban kuskure ne. Yawwa, abba ya cikin tashin hankali jama'a. Kuma sai a rungume hannuwa ana tama mutane ƙarya, ana wani zancen sovereignty, wani wane ne, imperialism wane ne. Wallahi ƙarya ce. Wallahi da ƙarya ba a gina ƙasa jama'a. Amma duk mai ba da tausayi cikin wanga lamari shine talaka bawan Allah wanda bai san hawa balantana sabka ba, wanda kullun shine ake yi ma ingiza mai kan turuwa, a gama shi ƙiyayya da ƴan uwan shi, a raba kanuwan su, a sa shi faɗan kabilanci, a matse shi, a amshi dukiyar shi ba bisa kan ka'ida ba, nan ƴan ta'adda su gallaza mai. Jami'in tsaro FDS mayya mayya gasin gasin ɗari nawa Cani ya hidda daga hilin daga ya maido su cikin birruka, yanzu ya maida su barayin ƙarfi da yaji. Ko grade officier da sous officier kusan 300 Cani ya rabo su da hilin daga. Tsakanin wani AD, wani PCA, wani gouverneur, wani préfet, wani DG, wani minister. Haba jama'a, gaskiyar nan da ba a so ita dai ce, sai an komo gare ta in muna son mu ga daidai. In ko muka ce a'a mursisi da ƙememe za a yi ta yi, a yi ta daƙiƙanci, to ka sai fa rayuwa ta ɓaci. Cani abin da yake takama da shi wai akwai makamai cikin hannuwan shi, shi yana ganin kama da ya ƙarfin kowa, bari ya yi abin da ran shi yake so. Wai shi ga
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.